Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Da Goodluck ya ɗauka a matsayin malami sai Sharif Saleh. Duk inda zai je ya shafi addini, zai je ƙasar Taki, zai je Pakistan, zai je kaza, ƙasar musulmi, to da Sharif Saleh za a je. To shi kuma ya tashi tafiya, saboda me? Yana son ya amfani da wannan ya karfafi da'awar shi, ya ruguza ku, sai ya aika gari kaza, malam wani ya ka zo min da mutum uku yan izala. Ba ku yake taimako ba, yana son ya ruguza ku ne. Ya tafi da ku, ya ka dala dubu kaza kaza, ya rarraba muku. Gobe za ku dawo ku yi wa'azi, ku yi attacking nashi, shi kuma sai zo ya attacking ɗinku. Yanzu nan abin da muke ciki kenan. Yanzu ku je ku ga manyan masallatai, manyan makarantu, manyan kaza, suna ta ginawa, suna ta ƙarfafa kansu. Ko kuma fa kuɗaɗen kun samu, sai kowa ya zo sai ya zuba aljihun shi kawai, shikenan, sai ya ƙara amare, sai gyara rayuwar shi, shikenan. So bari in gaya muku gaskiya, ko akwai aiki a kanmu, amma ni na yaƙinance cewa akan gaskiya muke, kuma Allah zai taimake mu. Kuma kar ku taɓa fassara mu da cewa mu ɗin nan mun yi kaɗan. In Bagawi shi kaɗai, Bagawi shi kaɗai ya zauna ya rubuta wannan littafin, yanzu za mu zauna mu karanta. Yanzu fa in ba gidan rediyon da ke jin tsoro ba, ko ina za mu ba su kuɗi su sa mana wannan ƙasar ɗin. To amma a zamanin Bagawi shi fa ba zai bayyana ba, ba zai leƙo kai ba. Amma mu yanzu ko ina, yanzu wannan karatun, yanzu nan muka ga dama wannan karatun sai mu shooting ɗin shi akan intanet, duk duniya ta gani. Kenan muna da izzar kuma mu karɓi wulaƙanci. To saboda haka za mu sadaukar da lokacinmu da dukiyarmu da rayuwarmu mu kare wannan da'awar. Daga nan sai zama to ya zama wani mabuɗi na alheri. Abinda za ku ji professor yake faɗi kenan. So amma in ba a sa ilimi ba fa, za ku ji daga ƙarshe zai ce da Bagawi duk ya gama analyzing matsalolin, sai ya gano maganin wannan cutar shine a sa ilimi. To in aka ce a sa ilimi, ko ba wai ai ta karatu ba. Yanzu duk inda ka je, ahli sunna sun sa Riyadus Salihin da Bulugul Maram tsakanin magariba, suna tafsiri, amma suna da'awa ahli sunna ne? A'a, kawai dai za a ce yau za mu tashi tafsiri wuri kaza, alaramma bismillah, sai a ci gaba da karantawa. Wata saniya ta tunkuyi wani bunsuru, shikenan sai ya zama maciji, shikenan, Allahu akbar, Allah yana da karamomi da yawa, alaramma bismillah. Wannan ba kuma ka je kana sai da yalan bella ba. Na fata an gane. Kawai wannan kisasul awwalina, alfu laila wa laila, ai babu buƙatar wannan. A'a, ana so kamar yanzu misali, tsakaninku da Allah, ɗazu da na tsaya na warware wannan matsala dangane da manhaji as-salafi game da tafsirin ayoyi na sifat, abin da muke so ahli sunna, waɗannan littafai da muka tara a makarantar nan, mu zo mu ji wannan tafsirin na ahli sunna ne, wannan tafsirin na ahli sunna ne, wannan tafsirin na ahli sunna ne. Zai iya zama mana madogara. Don me? Don mu dawo asalinmu. Yanzu su Tijjani As-Samawi, dan Tunisia ne, ba magarbe ne, murna ike yana cewa ya gode ma Allah da Allah ya dawo da shi zuwa ga mazhabi na Shi'a. Ya faɗa haka a cikin littafin Summa Ihtadaitu. Ya ce saboda dama iyayensu 'yan Shi'a ne, amma iyayensu, ya ce 'yan Shi'a ne, ya ce amma da aka rusa daularsu, wacce yake nufi da daular? Ita ce daula ta Ubaidiyin da nake faɗi, gobe zan kawo takaitaccen tarihin. Da aka rusa ta, ya ce aka tarwatsa iyayenmu. Ya ce to na gode ma Allah, yanzu ina nan a Magarib, amma Allah ya dada ni aƙidar iyayena. Ya faɗi wannan a cikin littafin Then I Was Guided Thumma Ihtadaitu. Maganganu ya kawo masu yawa. To yanzu misali, oh, mu yanzu ya zami mu iya dawowa aƙidar da su Abubakar Gumi suka nufa? Don matsalar da ta faru, an samu gap ne, ba ku sani ba. Abubakar Gumi ya taso daidai lokacin da ya gama faɗa da 'yan bidi'a, ya fara karantar da tsantsar sunna, sai Allah ya ɗauki ran shi. Daga wannan hukuba, wannan lokaci, sai aka samu wani gap, sai zama ahli sunna kawai rikici suke. Ina son ku gane wannan, rikici suke, fada suke. Sakamakon wannan sai Shi'a ta danno, sakamakon wannan sai Boko Haram ta danno. Duka.
Waɗannan sun fito ne saboda me? Mutuwar Abubakar Gumi, sannan kuma ahli sunna suna faɗa, don haka gap ɗin ya zama yana da faɗi don ba wanda yake toshe shi. Alright, yanzu ya za mu tayar ma wannan aikin? Mu kuma sun zo sun kashe mana ƙwaƙwalwa. Shine kawai an zuba mana son duniya, son ƙara amare, son riguna, son kaza. Sakamakon haka shikenan kuma sai ake nuna mana wannan ita ce sunna. No, za a jaddada sunna ne ta hanyar ilimi, amma ilimin kuma sai an tace. Shine gobe zan yi magana akan tasfiya da tarbiyya, akan maganganun da zan yi insha Allah. A taƙaice, akwai mai tambaya dangane da maganganun da muka yi a yanzu? Domin kaset ɗinmu ya ƙare tun ɗazu na audio, amma dai ina so ne mu ainihin wato tattara mu tashi a yanzu insha Allahu ta'ala. Gobe ƙarfe 9 daidai za mu fara. Kowa ya taho da kyakkyawan guzuri jama'a. Idan muka yi muka gama, musamman musamman Malam Lukman, mutanen Kaduna, ba so muke ma wani ya ragu ba, so muke waɗanda ba su zo ba gobe su zo. Saboda ina yi magana da ku gaba ɗaya ko, to ina da kuma magana da 'yan Kaduna ta musamman ƙwarai da gaske. Akwai wani mai magana ko ta'aliki ko tambaya ko wani abu jama'a, ko duk za mu tattara sai gobe? To jama'a, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.